Digital Imam Online, haske ga al'umma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 12 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, 1 ga watan uku, miladiya 2026. Za mu ci gaba da darasi cikin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Muna cikin Suratul An'am, aya na 132, a aya na 131. Za mu tashi a aya na 132. Wali kullin darajatun mimma amilu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. Allah ta'ala ya ce duk wanda aka ambata ɗin nan daga aljanu da mutane, da kuma yanda Ubangiji ya ce ba zai halakar da alƙarya saboda laifin da suke aikatawa ba, alhali ba a turo musu da annabi ba. To sai Allah ya ce duk wanda da wanda da su je aljanna da wanda da su je wuta, dukkansu suna kan matsayi ne na abin da suka aikata. Ma'ana gwargwadon laifin mutum, gwargwadon wato wutan da zai zauna a ciki, gwargwadon biyayyen mutum ga Allah Tabaraka wa ta'ala, gwargwadon aljannan da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya keɓe masa. Wali kullin darajatun. Darajat jam'i ne na daraja. Shi kuma darajat yana nufin duk abin da ya hau sama step by step, step by step yana haurawa sama, shi ake cewa darajat. Abin da ya zamo kuma daga ƙasa yake gangarawa zuwa ƙasa ana ce masa darakat. To nan wajen Allah Ubangiji ya ce wali kullin darajatun. Janna tana farawa ne, wato farkon aljanna, first class a aljanna shine Firdaus, alfirdausul a'la. Amma idan ana maka maganan aljannan da Annabi Muhammadu yake, yana gaba da Firdaus ne, wata aljanna ne wannan mai zaman kanta. Allah shi ya san wannan aljannan kawai. Sauran muminai kuma suna nan a cikin mabambantan aljanu, wasu suna jannatul na'im, wasu suna jannatul kuldi, wasu suna jannatul ma'awa, wasu suna nan dai gwargwadon ayyukan mutum da kuma yadda Allah Ubangiji ya zaɓi mutum ya bashi abin da ya bashi. Amma kowace aljanna ɗaya girmanta ya fi girman duniya sau kaza, sau 70. Kowace aljanna ɗaya girmanta ya fi girman duniya gaba ɗaya. Manzan Allah yana cewa fiha ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qattu. A aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, akwai abin da kunne bai taba ji ba, sannan kuma akwai abin da tunanin mutum ma bai taba tunanin shin da akwai wannan abun ba. Duk abin da za a ce maka gashi a cikin aljanna, to wannan abin nau'insa na daban ne. Ko ka gan shi ka gana kama da na duniya, to ba irin na duniya ba ne, ya fi na duniya. Shine ai abin da Allah Ubangiji ya ce kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qabl wa utubihi mutashabiha. Da a zo da shi gashi nan na kama, amma ba irin na duniya ba ne. Wannan kawai an keɓance shi ne, wanda kyan mace ƙwaya ɗaya na hurul ini, hasken macen da kyanta ya shige misalin da idanka zai iya, idanka wannan na duniya. Dan idan mutum ranar lahira ana canja, in dai da a sa mutum a aljanna ana canja komansa ne, da ganinsa da jinsa da kyansa da samartakansa, komai canjawa ake yi. A aljanna kuma ba a aihuwa, amma da akwai ƙanana ƙananan yara waɗanda suke yawo a cikin aljanna kyawawa. Wa yadufu alaihim wildanun mukhalladun idza ra'aitahum Hasibtahum lu'lu'an manthura wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Yara da ka ga suna yawo a tsakanin aljanna. Wato idan na karanta wannan ayan wa yadufa alaihim wildanun mukhalladun, na daɗe ina karanta Qur'ani, wato sai da na je Madina nake fahimtar wannan wa yadufa alaihim wildanun mukhalladun din wani abu ne wato na musamman. A Madina idan ka ga yaran Madina yadda ka san 'ya'yan mala'iku, wallahi kyau yadda ka san wato ƙoyi aka saka a fuskansu, wani irin kyau. In ka gansu suna tafiya suna abin nan sai ka ga kamar daga sama aka saukar da su. To Allah Ubangiji da ya ce ka san kuma rai yana son ƙaramin yaro, saboda yana cikin sura mai kyau da yanayi mai kyau da kwanciya, wasansa, tsalle-tsallensa. Haka da ka ga suna ta tsalle a masallaci, suna wasa a masallaci, babu mai ce musu bari, saboda masallacin iyakan gani ne kawai. Allah Ubangiji ya samu a aljanna. Allah ya azurta mu da aljanna. Allahumma arzuqna aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal. Wa likullin darajatun mimma amilu. Kowa daga cikin mutane da aljanu yana da matsayinsa gwargwadon aikinsa. Wa ma rabbuka bi ghafilin amma ya'malun. Ubangijinka bai zamo wato wanda ya rafkana da abin da mutane suke aikatawa ba, bai rafkana da abin da bayi suke aikatawa ba. Duk abin da ka aikata Allah ya tanadar maka, ya rubuta maka, ya ajiye maka. Ranar alkiyama kuma in ka mance ma Allah bai mance ba, da a zo a watsa takaddu. In an watsa takaddu kawai kowa dai ga takaddansa a hannunsa ne. Ɗan aljanna kawai sai dai ya ga takaddansa a hannun dama. Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. In ka ga littafinka a hannun dama, to tun daga nan da ka fara murna, tun daga nan za ka fara farin ciki. Amma wanda aka bashi littafinsa a haguna zai ce ya laitani lam uta kitabiya, kai tona dama ba a bani littafin nan ba kawai, walam adri ma hisabiya, dama ban san menene abin da na aikata ba da sakamakona. Yana efe-efe, yana maganganu saboda bala'in da ya gani da azaban da ya ga Allah Ubangiji ya tanadar wa kafirai ko wa ra'al mujrimuna an-nara fa zannu annahum waqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. In suka ga wuta kuma suka tabbatar da cewa da su fada a wutan nan, bara ba wani abin da zai kawar da su daga wutan nan, to a nan ne da su fara wannan koke-koke din. Allah sai ce kuzuhu faghulluhu summa aljahima salluhu summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluquhu. Ku kama shi, ku ɗaure shi, ku jefa shi a wuta, ku ɗaure shi da igiya, ku yi masa kaza, ku yi masa kaza. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Wa rabbukal ganiyyu.
وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Wa rabbukal ganiyyu zur rahma in yasha yuzhibukum wa yastaklif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min zurriyyati qaumin akharin. Allah ya ce wa rabbukal ganiyyu zur rahma, Ubangijinka ya Rasulallah mawadaci ne, ya wadata da aikin halittu gaba ɗaya, baya neman komai a gun halittu. Zurrahma kuma ma'abocin rahma ne, da rahamansa da jin kansa da tausayinsa ne ma yasa ya turo annabawa. Bayan ya turo annabawa ya yi aljanna ɗin, ya yi wutan, duk rahamansa ne da jin kansa. In ya sha, idan ya so, yuzhibkum, zai tafiyar da ku, ya halakar da ku, wa yastaklif min ba'dikum ma yasha, ya aifar da, ya kalifantar da, ya maye da wasu daga bayanku wanda ya ga dama. Kama in sha'akum min zurriyati qaumin akharin, kaman yanda ya halicce ku ya farar da ku daga zuri'an wasu mutane daban. Annabi Adamu alaihi salam, lokacin da Allah Ubangiji ya sako da shi, Da shi da Iblis. Allah ya ce kulna bidu minha jami'a. Da Annabi Adamu da matansa Hawwa'u da maƙiyinsu Shaidan, Allah ya ce gaba ɗaya ku zo ku dawo duniya. Da suka zo duniya, Annabi Adamu ya yi ta hayayyafa, ya haifi ‘ya'yaye. Matansa Hawwa'u sai da ta aihu sau 20, kuma wannan aihuwan duka ‘yan biyu take haifa, tagwaye take haifa, tagwaye take haifa, bibbiyu bibbiyu bibbiyu, sai da ta aihu sau 20. Kaga in ka haɗa adadin su 40 kenan. A aihuwan ƙarshe ne sai ta haifi guda ɗaya. Wannan guda ɗayan shine Shisu, Annabi Shisu, Allah ya ƙara masa aminci. To shi Annabi Shisu daga tsatsonsa ne, a cikin tsatsonsa aka ajiye hasken Annabi Muhammad. To daga wannan family ɗin ne aka fara hayayyafa, wannan family ɗin na Annabi Adam alaihi salam, suka yi ta aihuwa, suka yi ta aihuwa, har aka zo Annabi Idris, har aka zo Annabi Nuhu alaihi salam. To Annabi Nuhu da Allah ya turo shi, ya yi shekara 1050 yana kiran mutane zuwa ga addini. Ya haifi ‘ya'yaye da yawa. A cikin ‘ya'yayensa da akwai Ham, akwai Sam, akwai Yafis, wanda da Ham da Sam da Yafis daga cikinsu ne aka raba abinda Allah Ubangiji ya raba a doron duniyan nan, wato aka raba kyautan da aka yi ma zuru'o'i gaba ɗaya. ‘Ya'yan Sam daga su annabawa suka fito, da salihai da waliyai da zaɓaɓɓun bayan Allah. ‘Ya'yan Ham daga su a sarakuna suka fito da manyan duniya. ‘Ya'yan Yafis daga su masu dukiya suka fito da kaza. Haka dai yanda aka kasafta abin. Kamar mutanen China ana danganta su da cewa su 'ya'yan Ham ne. To daga nan lokacin da mutanen Annabi Nuhu suka kangare, Allah ya umarci Annabi Nuhu da ya kera jirgin ruwa. Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina, ka sana'anta jirgin ruwa da kulawanmu da kuma wahayinmu. Da ya sana'anta jirgin ruwa, ya kira mutane cewa su zo, wannan jirgin shine zai tseratar da su, su zo, wannan jirgin shine zai tseratar da su. Sun ma ga yana sassaka jirgin ruwa, sai suka mayar da shi abin dariya. Sai suka ce ko ya dawo kafinta ne yau kuma mai kiran mu zuwa ga Allah kuma yau ya dawo kafinta ne, Allahnsa ya bar shi ya zamo kafinta kenan. Suna izgili. Bayan ma ya gama jirgin, suka mayar da jirgin gurin zubar da shara, gurin kashi, gurin fitsari da sauransu. Kuma wannan jirgin da shi ne Allah da ya tseratar da dukkanin halittu, duk wanda suke duniya a wannan lokacin, iya wannan jirgin shi duk wanda ya shiga ne dai tsira. Har dabbobi, iya dabbobin da suka shiga wannan jirgin su ne suka tsira, su ne suka zo suka ci gaba da hayayyafa. Shine wa qalar kabu fiha bismillahi majriha wa mursiha inna rabbi laghafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal.
لغفور
Wa nada Nuhu ibnahu wa kana fil ma'zili ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Ko?
نعم.
Jirgin da aka zo kowa na shiga, mutane muminai dai wanda suka yi imani, dama Allah ya ce mana wa ma amana ma'ahu illa qalil, wanda suka yi imani da shi yan kaɗan ne, suka zo suna ta shiga, suna ta shiga, suna ta shiga. Annabi Nuhu ya ga ga wasu fa, ga ɗansa ma Kan'an ya ki shiga, ya kira shi ya ce ya kai ɗana, ka zo ka shiga jirgi, kar ka je ka halaka. Ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. A'a baba, ni wannan jirgin naka ban yadda ba, ga dutse can, wancan dutsen zan je na hau saman dutsen nan, shi dai tare mun wannan ruwa. Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Ba wani wanda zai tsira yau sai wanda Allah ya ji kansa. To a lokacin Annabi Nuhu da ya tafi, gaba ɗaya wanda suka bi Annabi Nuhu a cikin wannan jirgin, wanda suka bi shi, sai kuma suna zuwa Allah ya saukar ya jarrabe su da rashin lafiya, gaba ɗaya mutuwa suka yi. Daga cikin zuri'an Nuhu, ‘ya'yansa da jikokinsa, daga su kuma Allah Ubangiji ya sake hayayyafar da wato wanda suka biyo baya a duniya. Shi yasa ake ce Annabi Nuhu shine uba na biyu ga mutane, Abu Sani, uba na biyu. In an ce Annabi Adamu shine uba na farko, to Annabi Nuhu shine uba na biyu. To aka ce duk wanda suka shiga zuri'o'in da suka shiga jirgin halaka suka yi. Daga ƙarshe Allah ya sauka, sun yi ta rashin lafiya, sun yi ta rashin lafiya, suka mutu. Sai jikokin Annabi Nuhu da 'ya'yansa, daga su ne Allah Ubangiji ya sake tada wata sabuwar zuri'a.
Shine Allah Ubangiji ya ce wa rabbukal ganiyyu zur rahma. Ubangiji shine wadacecce. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyul hamid. Ya ku mutane, dukkan ku mabukata ne zuwa ga Allah. Shi yasa sifan ubangijin nan da ake cewa alqiyamu bin nafsi, duk wani abin da ka gani wanda ba Allah ba ya dogara da wani abu, yana bukatuwa zuwa ga wani abu, akwai wani abin da shi ya riƙe shi. Allah shi kaɗai ne ƙa'imun bi nafsihi, shine alhayyul qayyum, tsayayye wanda bai dogara da komai ba, ba wani abu ba ne yake raya shi ba, ba wani abun da Allah yake buƙata. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah ya yi sama da ƙasa ba dan yana da wani amfani ko buƙata da sama da ƙasa ba, balle a ce ya je sama ya kama wani waje a sama yana can yana. Allah ya wadata gabarin wani jiha, Allah ya wadata gabarin wani nahiya, Allah ya wadata gabarin tahayizi da ardi, Allah ya wadata gabarin komai. Shi ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci rana, ya halicci wata, ya halicci al'arshu, ya halicci kursiyu. Kafin sama da ƙasa da rana da wata da al'arshu da kursiyu, Allah yana nan. To yanda yake nan kafin waɗannan halittun haka yake har yanzu. Bai je ya hau wani waje ya zauna ba, bai je wani yanki ya tare ba. A'a, dama yanda yake haka yake. Kana Allahu wala shay'a ma'ahu wa huwa al'ana alama alaihi kana, inji Sayyidina Ali. Allah yana nan babu komai tare da shi, kuma har yanzu babu komai tare da Allah. Da ake cewa Allahu maujudun bila makan, Allah samamme ne ba tare da guri ba, ma'ana babu wani guri. Sama guri ne, ƙasa guri ne, gabar guri ne, yamma guri ne, waɗannan nahiyoyin duka gurare ne. To Allah Ubangiji shi ne wanda samamme ne tun kafin gurin gaba ɗaya. Don haka shi maujudun bila makan, samamme ne ba tare dan idan ka ji Allah ya ce a amintum man fis sama'i, wanda yake sama, wannan ba fi ɗin yana nufin zarfiya ba ne. Ko wa huwal qahiru fawqa ibadihi, wannan fauqiyan ba tana nufin fauqiya na makan ba ne, na waje ba ne. Shi yasa malaman ahli sunnati wal jama'a suna da yanda suke fassara ayatun mutashabihatun, ayoyi wanda suke da rikitarwa, musamman ayoyin da suka shafi sufofin Allah subhanahu wata'ala, waɗanda wasu suke fassara waɗannan sufofin su haɗa wato da yanda halittu suke. Allah Ubangiji ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Haka idan an ce Allahu mawjudun bila makan, to take kuma wala yakhlu minhu makan, babu wani wajen da ya wofanta ga barin Allah. Ka gane? Ana nufin nan wajen ba za a ce baya tare da Allah ba, amma Allah ba yana cikin gurin ba ne. Wala yakhlu minhu makan, ba wani waje da ya wofanta da za a ce babu Allah a gurin, saboda shine huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Shine na farko, shine na ƙarshe. Kai daga jin yanda aka ce shine farko shine ƙarshe, ka san al'amarin ba wai an tare a wani waje ba ne, kawai al'amari ne na wanda ya buwaye komai da kake gani na sama da ƙasan nan gaba ɗayansu idan an danganta su da Allah babu ne su. Dan anan ne sufaye suke da wahdatul wujudi da wahdatul shuhudi. In an ce wahdatul shuhudi shine idan ka kalli komai ya zamo baka ganin komai cikin waɗannan abubuwan sai Allah. In ka kalli rana sai ka ga ai Allah shine hasken sama da ƙasa, Allahu nurus samawati wal ardi. Idan ka kalli mutane sai ka ga samuwan Allah shi ya samar da mutanen. Idan ka kalli komai sai ka yi shuhudin Allah cikin wannan kuma wannan shine ake cewa wahdatu shuhud. To amma sufaye in sun ce wahdatul wujud shine fana'i ta yanda mutum ya kai matuƙa ta yanda halittun ma gaba ɗaya baya ganin su, ya hukunta su da ainihinsu, saboda ainihin halittun nan babu ne kuma da su sake komawa babu. Don haka samuwan Allah shine samuwa. Don haka samuwan Allah ya gusar masa da ganin waɗannan halittun gaba ɗaya. Amma wannan matsayi ne na manya-manyan waliyan Allah wanda haske na imani da ma'arifa ya cika zuciyansu. Idan ka tambaye su kace suna ganin wani abu, sai su ce maka babu komai sai Allah, ma'ana komai babu ne shi.
Kafin duniya ma babu ne, lahira ma babu ita, Allah ya samar da ita, rana da wata babu su, Allah ya samar. To Allah Ubangiji shine wujudul haq, samamme na gaskiya. Duk abinda ba Allah ba to ya samu ne, yana da lokacin da ya faru kuma yana da lokacin da zai kare, sai abinda Allah Ubangiji ya ga dama. Da wannan ne ma Ibnu Taymiyya yake da aqidan wuta, wai wuta gaba ɗaya ma za ta kare ma gaba ɗaya, yake da aqidan fana'un nar, wanda yana cikin abubuwan da ya saba ma al'umman musulmi gaba ɗaya cewa wuta za ta kare, ko kuma ma a wani aqidan ma nasa wai halittu ba su da farko, halittu su ma yanda Allah yake kadimi, halittu su ma kadimai ne, wanda duk malamai sun tattauna wannan daga cikin dalalat, abubuwa wadda suke cikin aƙidunsa wanda ya saba ma aƙidan ahlus sunnati wal jama'a. To wa rabbukal ganiyyu zur rahma, Allah shine wadatacce ma'abocin rahma. In ya sha yuzhibukum, in ya so zai tafiyar da ku, wa yastakhlif min ba'dikum, ya maye daga bayanku, a bayanku ya maye ma ya sha'u abin da ya ga dama, kama an sha'akum, kaman yadda ya farar da ku, ya halicce ku, min zurriyyati qaumin akharin, daga zurriyan wasu mutane daban. Shine wannan zuri'an Annabi Adamun da suka tafi a jirgin Annabi Nuhu, wasu kuma Allah Ubangiji ya jarabce su da ciwo suka mutu, sai kuma aka zo daga zuri'an Annabi Nuhu da jikokinsa Allah ya sake fitar da waɗannan al'umman. To Allah yana da ikon haka. Ko kamar yadda Ubangiji kafin mutum ya zo duniya da akwai wasu al'umma, akwai wasu zuri'a, Allah ya tafiyar da su, ya zo ya kalifantar da mutum a duniya. To Allah yana da ikon ya tafiyar da mutane sannan ya kawo wasu su maye gurbin da mutane suke.
Na'am.
Na'am.
إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
Innama tu'aduna la'at wama antum bimu'jizin. Innama tu'aduna, iyakan abin da aka muku alkawarinsa, duk wannan abin da aka muku alkawarinsa, la'at, lallai dai zo. Idan ya zamanto daga wa'adu ne, domin akwai alwa'adu akwai alwa'id. Alwa'du shine alkawarin rahma da aljanna da ni'imomi da Allah ya tanadar wa muminai, wannan shine alwa'du. Alwa'id kuma wato narkon azaba, alkawarin azaba da Allah Ubangiji ya tanadar wa kafirai ranar alkiyama da za su shiga cikin wannan azaban. To idan daga wa'id ne an ɗauko shi, ma'ana daga au'ada ne. Inna ma tu'aduna, wannan abin da aka tanada wa wanda suka saba ma Allah na azaba dai zo ya same su fa. Duk ƙaryata wanda suke yin nan, wannan abin yana tafe, dai zo ya same su. Idan kuma na alwa'adu ne, duk abin da aka tanada wa mumine na ni'ima, lallai wannan abin dai zo ya same su. Wasu malamai kuma sun ce zai iya ihtimalin inna ma tu'aduna, abin da Allah Ubangiji ya yi alkawari na cewa alkiyama dai zo, inna sa'ata la raiba fiha, to lallai wannan alkiyaman dai zo ba makawa. Inna ma tu'aduna la'at, abinda aka muku alkawari lallai dai zo. Wa ma antum bi mu'jizin, kuma ko ɗin nan bara ku wato kubce ma Ubangiji ba, bara ku iya gajiyar da Ubangiji ko ku kubce ma Ubangiji ko ku gudu ba. Babu yanda za ku gudu ku je duk gurin da kuka gudu ma kuka je, kun je gurin Allah ne. Shi yasa mutum kar ya yi wani dabara domin ya ga ya gudu ma wani kaddaran da Allah ya kaddara masa. Saboda idan ka gudu ma wani kaddaran da Allah ya kaddara maka ma, da ka gudu daga kaddaranka ne zuwa kaddaranka. Alfiraru min qada'illahi ila qadarillahi. Za ka gudu ne daga abin da Allah ya hukunta kuma ka je ka tarar da kaddaran da Allah ya hukunta. Da haka idan fitina ya zo, ka samu sabati, ka samu nutsuwa, ka kwantar da hankalinka. Kar ka yi shakawa, kar ka yi kuka, kar ka koka wa mutane, kar ka yi ta maganganu wanda wannan maganganun aljaza'u zai bayyana cikin wannan maganganun. Za ka ɓata lokacinka ne, kukanka da faɗa wa mutane da kama-kaman ƙafa ba zai taɓa fitar da kai daga fitinan da kake ciki ba, sai lokacin da Allah ya ga dama ya fitar da kai. Sai lokacin da Allah ya tsaga wannan abun ƙarshensa zai zo, sai abun ya zo ƙarshe. Saboda mutum da yawa rauninsa Yana ganin idan wani abu ya same shi sai ya fara tunanin wanensa wanensa. Babu wanda zai iya maka komai idan ba Allah ba. Ba wanda zai iya fitar da kai daga damuwa idan ba Allah ba. Ba wanda zai iya yaye maka ciwo idan ba Allah ba. Babu wanda zai iya ɗauke maka talauci idan ba Allah ba. Don haka karka koka ma kowa. Shakwaka linnasi yabnan nasi manqasatun wa man minan nasi sahin ma bihi alamu. Kokawa da kake yi wa mutane tauye kanka kake, rushe kanka kake yi. Kowa ma yana da damuwa, kawai ya ɓoye ne bai faɗa ba ne. Fa in shakauta liman ɗaba zamanu bihi ainaka tagli wa man tashku lahu sanam. In ka je kana faɗan damuwanka ma wanda yana cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, kai ne zuciyanka yake tafarfasa, idanka yake hawaye, amma shi kaman gunki ne, baya gane ma me kake cewa. Ka gama koka masa ne, ka fasa cikinka, ka faɗa asirinka, ka tashi ka tafi, bai ji abin da kake ji ba a zuciyanka, bai ma san me kake ji ba. Wa in shakauta liman shakwaka tus'iduhu adafta jurhan li jurhika ismuhu nadam. In ka je kuwa ka kai kuka ma wajen wanda damuwanka dai sa shi murna ne, to kaga ka je ka ƙara ciwo akan ciwo. Don haka kar ka riƙe kowa. Wallahi idan ka bar kowa ka kama Allah, za ka sha mamakin buwayan Allah. Amma idan ka sake Allah ka kama kowa, da ka gane kowa ba zai iya ba, kuma kowa ba yi da komai, kuma kowa ma Allah ne ya zama komansa. Saboda haka mutum ba zai iya guje makaddaran da Allah Ubangiji ya kaddara masa ba. Akwai lokacin da Annabi Sulaiman yana zaune a cikin fadansa, sai mala'ika ya zo. Da mala'ika ya zo, sai yana ta kallon wani cikin jama'an Annabi Sulaiman, yana ta kallonsa, ya kura masa ido. To bayan mala'ikan ya tafi, sai shi wannan sahabin Annabi Sulaimanin ya ce, wannan da ya zo kyakkyawa daga ina ya zo? Na gana ta kallo na ko ya san ni ne? Sai mala'ikan ya ce masa ai, sai Annabi Sulaiman ya ce masa, ai mala'ikan mutuwa ne. To sai hankalin sai ya tashi. Kun san mutum da kin mutuwa, mutum da tsoron mutuwa. Kuma fa wannan tsoron mutuwan farauni ne. Yaya za a yi ka damu da abin da ba makawa dai faru da kai? Kawai abin da ya kamata shine ka kwantar da hankalinka, ka kama guziri malahira. Amma mutuwa babu makawa sai ta same ka. Duk yanda ka gudu, duk yanda ka je, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Sai ce a to shi yana ganin gaskiya a taimake shi, kar ya sake dawowa ya same shi. Ya ce shi a mayar da shi wani gari ma gaba ɗaya ma dai bar garin nan. Annabi Sulaiman sai ya ce to a ɗauke shi a kai shi can. Aka aljani ne ma ya saba shi, aka ce ya kai shi can wajen bangon wajen ƙurewan yammacin duniya. Aka je aka ajiye shi a wani waje. Annabi Suleiman da yana zaune, sai mala'ikan da ya dawo, sai Annabi Suleiman yake cewa mala'ikan, ai kai kuwa ka zo ka kwara min sahabina. Sai ya ce, ai ni kallon da nake masa lokacin da nake masa kallo, kallon mamaki nake yi, saboda ni Allah ya ce mun ga a wani uwa duniya da dan ɗauki ransa, na zo kuma na gan shi a nan, sai ina tunanin yaya za a yi ya je can. Wato ya tashi ya ƙara ma kansa gudu kenan, ya kai kansa gurin da yake ƙi. Saboda haka idan wani abu ya zo, duk yanda kake ƙoƙarin ka gudu, da ka gudu ne ka je ka tarar da abin da aka rubuta maka a gabanka. Bara ka taɓa guje ma Allah ba. Yanda dai idan ka saka kaza a cikin keji, in ka dan mika hannu kaga tana tsalle haka, kawai ka san tsallanta shirme ne, in ka ga dama da ka mika hannu ka kamo ta. To dan adam tsakaninsa da Allah ya bi haka. Allah Ubangiji zai kama ka lokacin da ya ga dama. Shi yasa abun mamaki ne yanda dan adam yake taurin kai ma Allah, yake girman kai, yake saba ma Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ma antum bi mu'jizin. Qul ya qaumi.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدير إنه لا يفلح الظالمون.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدير إنه لا يفلح الظالمون.
Allah Ubangiji ya ce, "Qul ya qaum," ka faɗa musu ya Rasulullahi, ya ku mutane na, i'malu ala makanatikum, ku tsaya akan abin da kuke. Ba dai kun ƙaryata Allah ba, ba kun ƙaryata ni ba, ba kun ƙaryata Qur'ani ba, to ku ci gaba, ku tsaya a abin da kuke. Inni amin, ni ma dan tsaya akan abin da nake na annabta da abin da Allah ya turo ni da shi na littafi. Amma fa sawfa ta'lamun, lallai da sannu za ku sani. Saufa idan ya zo yana nuni zuwa ga zango mai nisa, haka malaman lugha suka ce. In ka ga saufa yana nuni zuwa ga wani abu mai zango mai nisa, saboda Larabawa daga cikin adawat na fi'ilul mudari da akwai saufa, da akwai sinun wanda ake fara gabatarwa a gaban fi'ili, da akwai wato akwai dai adawat ɗin da suke nuni akan mudari'i, ko a cikinsa akwai sinin, akwai saufa. To idan ka ce saya'ati, da sannu zai zo, saya'ati dai zo, ana nufin zai zo nan kusa-kusa kenan. Amma in ka ce saufa ya'ati, wannan shigowan saufa ɗin to yana nuna zuwan da akwai yana da nisa lokacin zuwa. Isa da ka ji Allah yana cewa fa saufa ta'lamun, da sannu da ku sani. To Allah Ubangiji ya ce fa saufa ta'lamuna, lallai da sannu da ku san, man takunu lahu aqibatu dar, wanda wato dai samu gida mai kyau, ƙarshensa zai yi kyau. Innahu la yuflihu zalimun, lallai azzalimai wanda suka yi shirka ma Allah, suka saba ma Allah, ba za su rabauta ba, ba za su tsira ba. To dama Allah Ubangiji addininsa da ya turo ya faɗa mana, ya shiryar da wasu, ya ɓatar da wasu. Duk yanda aka yi ba za a shiryar da ɓacacce ba, kuma duk yanda aka yi ba za a ɓatar da shiryayye ba. Don haka duk abin da annabawa suka zo suka isar, gaba ɗaya abin da yake faruwa a duniya kamar wani abu ne wanda an yi shi ya shige, mu ne muke ganin yanzu yake faruwa, amma ya riga ya daɗe da shigewa, ya daɗe da wucewa. Saboda duniya madar ɗin da take juyawa, yadda duniya take juyawa, akwai abin da sai ya shige da shekaru da yawa mu muke ganinsa. Ya riga ya wuce, an gama shi, sai mu muke ganinsa kuma yanzu yanzu abin yake faruwa. Dan ko lokaci da daka ji mutum yana ce lokaci kaza, rana kaza, kaza kaza, dukka wasu kawai astar ne kawai. Ko hasken rana kafin ka ganta ta yi tafiya da yawa, ta shige guri da yawa, sai kuma ta zo kai ma ka ganta. Haka taurari, haka wata, haka abubuwa. To ɗan adam shi abin da yasa yake da ilimin sa yake da iyaka, wa ma utitum minal ilmi illa qalila, sabida shi mahdudul idrak ne. Abin da zai iya riska wato a haddade yake, a iyakance yake. Abin da zai iya gani a iyakance yake, abin da zai iya ji a iyakance yake. Don haka ba zai yi da'awan ilimi da kuma wani abu ba, saboda yana cikin duniya ne. Ita kuma wannan duniya ma a wani yanki yake a duniya, kuma duniyan akwai abubuwa da suka kewaye ta tun daga kan aflaku da abraju wanda suka kewaye wannan duniyan. Don haka mutum iliminsa ɗan ƙanƙani ne. Shi yasa da aka ce suka tambayi annabi akan ruhi, suka tambayi manzon Allah akan ruhi, wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Abinda aka bamu na ilimi ɗan ƙanƙani ne. To Allah Ubangiji ya ce ka faɗa musu ya Rasulullahi ku tsaya akan abin da kuke.
sallallahu alaihi wasallam,
Qul ya qaumi i'malu ala makanatikum, ku tabbata akan abin da kuke na ɓata ɗin, na ƙaryata Allah ɗin. Amma nan ba wai ana yin umarni ne na su yi ɓata ko su halaka ba, a'a, wannan tahdid ne, tsoratarwa ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaman ka ce wa mutum je ka yi, zai aikata wani mummunan abu, sai ka ce na ganka ka je ka yi, kaga ba kana masa umarnin yayi bane, a'a, wani tsoratarwa ne. Ko hadisin manzon Allah da ya ce idza lam tastahi fasna ma shita, in baka da kunya je ka yi abin da kaga dama. Kaga ba za ka je ka kama tsalle ka ce ai annabi ya ce in je in yi abin da na ga dama, a'a, tsoratar da kai ake yi. To nan ma da Allah ya ce qul ya qaumi i'malu ala makanatikum, ku tabbata akan abin da kuke kai, ku tabbata akan matsayin da kuke kai na ƙaryatawan, tunda kun ki yarda, kun ki karɓan abin da Allah, inni amil, ni ma zan yi aiki in tabbata akan abin da Allah ya ɗaura ni akai na annabta da kuma turo ni.
Amma fa sawfa ta'lamun, da sannu da kusan, man takunu lahu aqibatu dar, wanda ƙarshensa zai zamo mai kyau. In an ce aqibatu dar shine al-aqibatul mahmuda, ƙarshe wanda take a bayyabawa. Shi yasa a wani aya Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe na masu tsoron Allah ne. Innahu la yuflihu zalimun, lallai azzalimai, hakika ka tabbatar musu ya rasulullahi, lallai azzalimai wanda suka yi shirka ma Allah, suka saba ma Allah, ba za su taɓa rabbauta ba. Allah ya kare mu. Na'am.
قل يا قوم قل يا وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون.
وجعلوا لله وجعلوا لله مما زرع من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون.
نعم.
Allah ta'ala ya ce daga cikin abin da shaiɗan ya ƙawata ma waɗannan mushrikan Makka, yanzu an dawo magana akan mushrikan Makka, daga cikin abin da shaiɗan ya ƙawata musu, wa ja'alu lillahi, sun sa ma Ubangiji, mimma zara'a, daga abin da ya halitta, min alharfi, daga kayan amfanin gona, wal an'ami, da dabbobin ni'ima, nasiba, sun sa ma Allah wani yanki na rabo. Ma'ana sun kasa dabbobinsu da kayan gonakinsu, sun raba wani abu, sun ce wannan na Allah ne. Faƙalu hadha lillahi bi za'mihim, suka ce wannan na Allah ne da irin abin da suke riyawa. Wa hadha li shuraka'ina, suka ce wannan kuma na gumakanmu ne, ababen bautanmu. Fama kana li shuraka'ihim, abin da ya zamo na gumakansu da dodanninsu wanda suke tarayya ma Allah da su da shi, fala yasilu ila Allah, ba za su bari ya isa zuwa ga abin da suka ware suka ce na Allah ba ne. Wa ma kana lillahi, abin da kuma suka ce wannan na Allah ne, fa huwa yasilu ila shuraka'ihim, sukan bar shi ya je ya haɗu da na gumaka kamar yadda suke aikatawa. Sa'a ma yahkumun, abin da suke aikatawa yayi muni. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce idan kana son ka ga tantagaryen yadda Allah Ubangiji ya kawo jahilcin Larabawa, to ka karanta daga Suratul An'am aya na 33, daga wannan waje lillahi mimma zara'a min al-harsi wal an'ami din, ka karanta har zuwa sama, zaka ga yanda Ubangiji yake bayyana nau'o'in jahilcin Larabawa kafin Annabi Muhammadu ya zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu ya yi aiki.
Sallallahu alaihi.
Aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya isa ya gaskata maka waye manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masu bautan dodanni da da su sassaka dodanni da hannunsu, masu bautan Lata da Uzza da zuciyansu ya kai matuƙa, aka shayar da zuciyansu soyayyen wannan gumakan, aka tayar da manzan Allah a cikinsu daga gidan da ba gidan mulki ko gidan dukiya ba, gidan almajirai.
Sallallahu
Sannan wannan annabin ya zo ya kira su zuwa ga Allah, ya yi haƙuri, ya tsaya, ya samu sabati, har sai da ya canja al'umman, ya mayar da su zuwa ga bautan Allah shi kadai. Wannan kadai zai gaskata maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da suke yi shine kayan amfanin gona da suka nome a damuna da dabbobinsu, raƙumansu, shanunsu, tumakai, kaji, sai su kwaso wani abu sai su raba gida biyu, sai su ce to wannan na Allah ne, sai su ce wannan kuma na gumakanmu ne, na gumaka ne.
Na'am.
To idan suka zo, wanda suka ce na Allah ɗin ne, ƙarya suke yi, ba da gaske suke yi ba. Shi yasa Allah Ubangiji ya ce faƙalu hadha lillahi bi za'mihim. Qatada ya ce duk yanda kaga za'amu to kinaya ne na ƙarya kawai.
نعم.
Kowane suna yana da alkunyansa, to a maimakon a ce ƙarya ne sai a ce za'amu. Za'aman ladina kafaru allan yub'asu. Duk da za'ama din tana zuwa da ma'anoni daban-daban, kamar yadda a Alƙur'ani zaka ga kalmomi sukan zo amma suna ɗauke da ma'anoni, kamar yadda zannu din yakan zo da ma'ana daban-daban, haka shi ma za'amu din yakan zo da ma'ana daban-daban.
نعم.
To amma za'amu yakan zo da ma'anan alkunya na ƙarya. Sukan ce wannan na Allah ne bi za'amihim, a riyawansu, amma ƙarya suke yi, ba ma Allah suka bari ba. Saboda ana nan idan sun ce wannan na Allah ne, ma'ana idan baki sun zo sai su kama waɗannan dabbobin su yanka su ba wa baki. Idan baki sun zo sai su ɗibo wannan amfanin gonan a yi hidima da shi wa baki. Wannan ma'ana shine na Allah. Wanda suka ware kuma suka ce shine na gumaka, to wannan za a na yankawa ne da sunan dodo. Idan an yanka kuma sai a bayarwa bokayen da suke masu hidima ma dodannin, masu goge dodanni, masu abin nan. Kasan kuma su masu goge dodanni iya aikinsu kenan, ba abin da suke yi sai dabo. Sai a zo ma ana yin dan murya ta wani waje sai a ce ai dodo ya amsa addu'anku, shi kenan sai su kama hanya su tafi. Su ne kahanatul ma'bad, masu bokancin wajen bauta kenan. Idan an yanka wannan dabbobi sai a basu. To abin da yake faruwa, wanda suka ce na Allah ne sai su bari, sai suna kwashewa suna haɗawa da na bokaye din. Ma'ana idan dabbobin da suka ware suka ce wannan na bokaye ne, dabbobin rashin lafiya ya kama su ko kuma dabbobin cuta ya kama su, sai su kwashe dabbobin gurin da suka ce na Allah din ne, sai su dawo da shi, sai su canja da na bokaye, sai su mayar da na bokaye manya-manya. An gane ko? Kaman wato suna wani abu, idan abin da suka tara wa bokaye ya fara lalacewa sai su canja shi da wanda suka ce na Allah ne. Idan abin da suka tara wa bokaye, bokaye suka cinye ya kare, sai su kwaso su dawo da shi, su kwaso na wanda suka ce na Allah ne su kawo wa bokaye. Shine Allah Ubangiji ai yace fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah. Abin da suka tanadar da shi magumakansu da abin da suke shirka da shi baya isa zuwa ga abin da suka ce na Allah ne a ƙaryansu. Wa ma kana lillahi, abin da kuma suka ce na Allah ne, fa huwa yasilu ila shuraka'ihim. Wannan kuma sai su bar shi ya je ya haɗu zuwa ga na bokaye, ko kuma idan wannan ya ƙare sai a ɗauko wannan a ƙara a kai, saboda sai su ce ai Allah Ubangiji ya wadata, Allah Ubangiji me zai yi da shi, Allah Ubangiji ya wadata. Sa'a ma yahkumun. Allah Ubangiji ya ce abinda waɗannan suke riyawa, suke aikatawa, suke hukuntawa ya yi muni. Allah Ubangiji ya buwaya, ya ɗaukaka, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Na'am.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. الله يتي وكذلك زين لكثير من المشركين. شيطان haka ya ƙawatar ma da yawa daga cikin mushrikai qatla auladihim, kashe ƴaƴayensu, shuraka'uhum, abokan tarayyan da suke tarayya da shi ma Allah. Nan wajen wa kadhalika zayyana shuraka'uhum, haka abokan tarayyan nan, wannan bokayen nasu wanda suke tarayya da su ma Allah, wannan wanda suka dogara da su suke shirka da su ma Allah din, suka ƙawata musu qatla auladihim, kashe ƴaƴayensu. To nan shuraka'uhum zai ɗauki shaiɗan da suka mayar da shi abun bauta, zai ɗauki malamansu da suke ɗaura su akan wannan mummunan aƙidu, zai ɗauki Wato itikadinsa akan gumaka, sai ya jawo shedan yake riya musu wannan abin, suke tunanin daga Allah ne. Shikenan suka samu wato daga cikin munanan aƙidunsu suna wa'adul banat, birni 'ya'ya mata. Wa kazalika zayyana likasirin minal mushriki na qatla auladihim, haka ya ƙawata ma, haka suka ƙawata shuraka'uhum, abokan tarayyan sunan suka ƙawata ma da yawa daga cikin mushrikai kashe 'ya'yayensu, liyurduhum, dan su halakar da su, wal yalbisu alaihim dinahum, dan su rikitar musu da addinin su. Walau sha Allahu ma fa'aluhu, da Allah ya so da ba za su yi haka ba. Fadharuhum wa ma yaftarun, ka bar su ya Rasulullahi da abin da suke kirkira na ƙarya ma Allah, wanda Allah bai umarci da shi ba, Allah bai yi umarni da shi ba. To yana daga cikin nau'o'in dauɗa na jahilcin jahiliya birne 'ya'ya mata. Ai Allah ya faɗa mana a Alƙur'ani, wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Idan aka tambayi wanda aka bursune su 'ya'ya mata, aka ce me kuka yi, laifin me kuka yi aka kashe ku? To shi Balarabe duk lokacin da a zamanin jahiliya aka haifa masa 'ya mace, to shi fa kaman an masa mutuwa ne. Zalla wajhuhu muswaddan yatawara min alqawli min su'i ma bushira bihi. Zai bakanta ransa, ya kama fushi, yana damuwa, yana yin gunaguni, yana ɓoye magana saboda an masa albushir an haifa masa ya mace. Alhali ya mace kuma tana daga cikin manya-manyan ni'iman duniya, yana daga cikin kyautan Allah, kyauta mai girma Allah Ubangiji ya baka ɗiya mace. Don wajen kyautan aihuwa ma Allah sai da ya fara gabatar da aihuwan mace, ya habu liman ya sha'u inasan wa ya habu liman ya sha'u zukur. Allah Ubangiji yana kyautan ‘ya'ya mata ga wanda ya ga dama. Allah ya fara gabatar da mace saboda mace wato ita ce sirrin rayuwar ɗan adam. Shi yasa manzon Allah ya ce ba mai girmama su sai mai daraja, ba mai kaskanta su sai wulaƙancacce. La yukrimuhunna illa karimun wala yalumuhunna illa la'imun, ko wala yuhinahunna illa la'imun. Ba mai girmama su sai mai daraja, ba mai kaskanta shi sai ba mai kaskanta su sai kaskancacce. Duk wata azama da abin da zaka gani na wani abin da zai kawatar da kai a duniya, to tarihin sa he yayi channeling da wata mace. To amma su a lokacin suna damuwa idan an haifa musu ya mace. Wai menene? Suna tsoron talauci, suna tsoron abun kunya, suna tsoron kaza, suna tsoron kaza, suna tsoron kaza. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin manzon Allah da in ya zo fadan manzon Allah sai ya zauna ya yi tagumi, ya yi shiru, alaman wani abu na damunsa. Annabi ya ce me yasa kake shiru, me yasa kake cikin damuwa, me yake damunka? Ya ce ya Rasulullahi, ina tunawa da wani aika aikan da na yi ne a zamanin jahiliya. An haifa min ya mace. Da aka haifa min ya mace na yi baƙin ciki, na damu sosai, har sai da ta fara girma. Muka yi alkawari da uwanta akan cewa zan barta, ba zan hallakar da ita ba. Wata rana sai na ce ma uwanta ta shirya ta, za mu je zumunta, za mu je mu gaida dangi. Ta shirya ta, bayan ta shirya ta, ta ce kamun alkawari fa. Na ce eh na miki. Kamun alkawari fa? Ya ce eh na miki. Ya ce suka fita da ita, suka tafi, sai da suka je can jeji wajen wani tsohon rijiya. Ya ce ya tsaya, ya ce ‘yan da ta fahimci zai jefa ta a rijiyan ne, ta kama shi, tarke shi, ta ce ya baba, ka tuna da amanan da ka ɗauka, ka tuna da amanan da ka ɗauka. Ya ce sai ya ji zuciyansa kaman ya fara dawowa, ba zai jefa ta ba. Ya ce can sai ya sake jin zuciyansa ya ce hallaka ta. Ya ce ya kama ta da ƙarfi, tana kuka tana kiransa, tana kuka tana kiransa, ya jefa ta a rijiyan nan. Ya ce yana zaune a gurin tana ihu, tana ihu, har sai da ya bar jin sautinta sannan ya dawo. A wani ƙaunin ma aka ce ya ɗauki gunguman dutse ya hurga a ciki, sai da ya bar jin kukanta ya dawo. Manzan Allah ya yi kuka, ya yi kuka, ya ce da a ce Allah ya ban daman na hukunta wani, na azabtar da wani akan wani laifi, ya ce da sai na azabtar da kai akan wannan laifin. To haka suke yin wa'adul banat, su binne 'ya'yansu mata su bar maza, da tsoron cewa wai suna tsoron talauci ko suna tsoron abun kunya. To wannan duk yana cikin abin da shaidan ya riya musu. Wa kazalika zayyana li kasirin minal mushrikina qatla auladihim. Haka wato shuraka'uhum, abokan tarayyan da suke yi ma Allah, suka ƙawata musu kashe ƴaƴayensu, suka ƙawata wa mafi yawan mushrikai kashe ƴaƴayensu mata, liyurduhum, domin su halakar da su, waliyalbisu alaihim dinahum, don kuma su rikitar musu da addininsu. Don dama suna da awan cewa addinin Annabi Ibrahim ne, bayan kuma Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Shi ba mushriki ba ne. Inna aulan nasi bi Ibrahim lallazina taba'uhu wa hadha an-nabi. Wanda ainihin jama'an Annabi Ibrahim su ne wanda suka bi addinin Annabi Ibrahim na gaskiya da kuma wannan annabin, Annabi Muhammad. Shi yasa kun san shi Annabi Ibrahim alaihi salam annabi ne wanda kowa yana danganta kansa zuwa gare shi. Yahudawa suna ce Annabi Ibrahim nasu ne, Nasara suna ce Annabi Ibrahim nasu ne, Musulmai ma suna ce Annabi Ibrahim nasu ne. Amma dukka gaba ɗaya Annabi Ibrahim kan aina Annabi Muhammadu ne. Duk wanda bai ba Annabi Muhammadu ba, ko ya ce yana tare da Annabi Ibrahim, ba tare da Annabi Ibrahim. Shi yasa wai Turawa wai suke ƙoƙarin wai yin wani wai wato interfaith na haɗa wato wai addinan Annabi Ibrahim, wai a haɗa wato addinai da sunan cewa addinin Annabi Ibrahim, bayan kuma addinin Annabi Ibrahim addini ne wanda Allah Ubangiji ya mana bayaninsa a cikin Suratul Baqara, tun daga wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna har zuwa ƙarshe. Allah ya mana bayani a Ali Imrana. Allah ya mana bayanin Annabi Ibrahim shi yana kan addini ne tsayayye, dinan qayyiman millata Ibrahim, addini ne tsayayye wanda yake daidaitacce akan tafarki madaidaici addinin Annabi Ibrahim, kuma shi baya cikin mushrikai, baya cikin wanda suke yin tarayya ma Allah. Fazarhum wa ma yaftarun, ka bar su da abin da suke kirkira ma Allah tabaraka ta'ala. Za mu tsaya a nan insha Allah saboda lokaci yayi ko. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana son manzon Allah, ya ƙara mana kusanci da manzon Allah. Daga ƙarshe muna jaje ga al'umman musulmi, muna jajanta ma al'umman musulmi na duniya gaba ɗaya, muna yi ma al'umman musulmi ta'aziyya na shahadan a Ayatullahi Alkamna'i, wanda aya ne daga cikin ayoyin Allah, kuma abun mamaki ne daga cikin abun mamakin da Allah ya ajiye cikin al'umma manzon Allah. Dama Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila liyajzi Allahu as-sadiqina bi sidqihim wa yu'azziba al-munafiqina in sha'a aw yatuba alaihim. To wannan haka yake, suna cikin wanda Allah ya zaɓe su domin ɗaga tutan addinin musulunci a lokacin da duk ƙasashen da suke danganta kansu zuwa ga musulunci suka zamanto karnukan farautan Yahudawa, karnukan farautan makiya Allah. Allah Ubangiji ya zaɓi wannan al'umma. Dama kuma manzon Allah ya nuna Salmanul Farisi, ya ce daga zuri'ansa, daga jama'ansa za a samu wanda da su tsaya tare da addini kuma da su ɗaga tutan addini, ba su tsoron kowa akan wannan addinin. To lallai Ali Alkhamenei Ayatullahi ya yi shahada sakamakon abubuwan da kowa da kowa ya sani. Amma abinda dan isar ma 'yan uwa da shi su sani shine, shi shahada sunna ce ta waliyan Allah. Shahada ba wai faɗuwa ba ne, shahada nasara ne. Idan aka samu shahada, to ana nufin da a samu wani irin nasara mai girma a gaba. Haka yake nufi, haka yake nufi, haka yake nufi gaskiya. Domin idan muka je muka duba sunnan Allah, da muka sunnan Allah duka mafi yawa haka ne. A lokacin da aka yi wani irin shan wahala, to akwai kuma wani babban nasara da zai zo. Wannan abu yaƙi yana tafiya kuma ana ci gaba da yi, kuma shi alharbu sijar. Kawai abin da zan faɗa ma 'yan uwa shine mu taya Iran da addu'a.
Cikin dare ka tashi ka yi sallah, ka roƙi Allah, ka ja wani adadi kawai, Allah Ubangiji ya taimaki waɗannan bayan Allah. Wallahi dan Allah suke yi.
Amin.
Kuma addini ne a gabansu. Kuma yanda za ka gane maƙiyin Allah a wannan lokacin shine wanda zai soki Iran ko ya yi ɓatanci ga Iran. To yanda za ka gane maƙiyin Allah kenan. Ko ya soki shahadan wannan waliyin Allah, duk wanda za ka ji yana wannan abin, maƙiyin Allah, maƙiyin addinin Allah kenan. Saboda haka mu taya su da addu'a, mu ƙara dagewa musamman a wannan wata mai albarka wajen nema musu Allah ya ba su nasara, Allah ya kawar da waɗannan azzalumai, abinda suke ji da shi na ƙarfi Allah ya fi ƙarfinsu. Allah ya sa shahadansa da shahadan jama'ansa wanda aka kashe su tare, dan an kashe shi da shi da matan ɗansa da wasu shashi daga jikokinsa da wasu hafsoshin soja da wasu shugabanni an kashe su. To muna roƙon Allah da tsohon shugaban ƙasan, wane ne? Ahmad Najat, Ahmad Najat. To waɗannan shahada da suka yi, Allah Ubangiji ya karɓi shahadansu. Sauran waɗanda suke tsaye kuma Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ƙarfafe su. Kuma a ji tsoron yaƙi da wanda shi yana neman shahada. Shi duk wanda mutuwa ba damuwansa ba ne, ka ji tsoron yaƙi da shi. Ta'asan da zai maka ya shige tunanin ɗan adam, saboda kai ne kake yin yaƙi don ka rayu, shi dama yana yaƙin ne don yana neman shahada. Eh, kuma dama Allah ya faɗa yadda suke ƙin mutuwa ko? Qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannawul mauta in kuntum sadiqin wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. In ku da gaske na Allah ne, ku yi burin mutuwa. Sun fi kowa, wala tajidannahum ahrasan nasi alal hayat, sun fi kowa tsananin san rayuwa. Saboda haka suna yaƙi ne tsakanin masu san rayuwa da kuma wanda suke neman shahada. Don haka kuma Allah yana tare da masu gaskiya. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha ma'as sabirin. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ina tabbata muku kashe Ayatullahi Khamenei wallahi imani ya ƙara musu, jajircewa ya ƙara musu, kuma albarkan annabi za a ga wata aya. Allah ya ƙara mana san manzon Allah.
Akwai saƙo.
To akwai sauran lokaci ne?
Saƙo.
Eh?
Akwai saƙo ne shi.
Na'am.
Saƙo ne na addu'a, wani daga cikin manyan masoyanka daga Damaturu.
Na'am. To faɗa a sifika.
Baya cajin ta ya ƙare.
To bismillah.
Wani daga cikin manyan masoyanka daga garin Damaturu a daren yau ya rasa mahaifiyarsa. Ana ce masa Sheikh Adam na faɗa Ibn Maulana Sheikh Baba Gwani Shu'aibu Damaturu.
Na'am.
Shi Allah a faɗa wa malam da mahaifiyarsa addu'a.
To alhamdulillah, wani ne daga cikin yan uwa, wane?
Sheikh Adam na faɗa.
Sheikh Adam na faɗa.
Ibn Maulana Sheikh Baba Gwani Shu'aibu.
Ibn Maulana Sheikh Baba Gwani Shu'aibu Damaturu shine iyalinsa ta rasu.
Damaturu. Ya rasa mahaifiyarsa.
Ya rasa mahaifiyansa ta rasu. Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahma, Allah ya sada ta da manzan Allah. Allah Ubangiji ya karɓi tubanta, Allah ya karɓi ayyukanta kyawawa. Duk matattunmu Allah ya ji kansu. Allah Ubangiji ya gafarta ma iyayenmu. A Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara masa kusanci da manzan Allah. Fatiha da Salatul Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Digital Imam Online, haske ga al'umma.